Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Jigo, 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 jigo.
Wato abin da ya sa ce a nemo ka. Kana da labarin irin matuƙar tasiri da kake da shi a cikin kuma ina da labarin irin goyon bayan da kake da shi a wajen matasa da yadda suke goya gare ka. Ka san al'amarin zaɓe yanzu yana hannun matasa ne da mata. Don haka na kira ka ne ina neman gudunmuwanka da taimakonka a kan yaro na Najib da ya tsaya takarar ɗan majalisar tarayya. Ina neman ka taimake ni kamar inda Allah ya taimake ka mu samu nasarar cin wannan zaɓen na wannan shi ne ya sa na nemo ka.
Ko da baka kira ni ba, ina da shirin zuwa.
Alhamdulillah, to in haka ne yanzu sai ka gaya min abin da kake so da abin da za a kashe da irin ɗawainiyar da ya kamata a ɗauka don mu tabbatar da mun samu nasara cin wannan zaɓe.
Alhaji kenan. Alhaji, ba ma bukatan kuɗinka. Ba ma bukatan kuɗinka. Batun kuɗi a gaskiya ba hina karɓi ko sisinka ba. Ƙwarai da gaske. Wa zai so bare bayan ga na gida?
Allah shi maka albarka.
Amin. Yanki na yanki ne, kuma duk matasan yanki na duk abin da na ce musu su yi suna min daidan gwargwado. Insha Allah, da izinin Allah ba za mu baka kunya ba, kuma zan yi gwagwarmaya akan Allah ya sa ɗanka yi nasarar zaɓe.
Allah shi taimaka masa.
Amin ya
Na gode.
Amin. To, na barka lafiya.
Ashe har yanzu akwai sauran irin waɗannan yara a wannan ƙasar namu?
A'a. Nana?
Sannu da zuwa.
Lafiya ƙalau Nana, Nana, Nana ɗan makaranta. Yau ba a tafi makarantar ba ne?
Yau muna holiday.
Ok, a holiday yana da kyau, yau ranar hutu ne. Ina mamanki?
Tana ciki.
Ɗan kira miki ita ko? Su Nana, Nana an girma.
A'a, Ummi, ke ce da kanki haka? Da tsakar ranar nan kowa ya babu?
Hajiya, wannan maganar da zo da shi is very important. Ba maganan waya ba ne.
Ke na shiga ki je ki shirya. Ina jin ki.
Hajiya, labari ne na zo da shi da ɗumi-ɗuminsa. Wani hamshakin malami ne ya fito aikinsa kamar yankan wuƙa. Shi ya masanata Abubakar aiki, maya komawar shi kan kujera karo na uku kenan. Sannan manya-manyan gwamnonin da ke ƙasar nan sun kai su 20, duk shi yake musu aiki. Gaba ɗaya har su gama tenuwar su lafiya lau.
Ina jin labarin shi ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ce bari in zo in same ki saboda ba na son a samu wata matsala a wannan tafiyar tamu. In aka samu matsala aka kifar da Alhaji, an kifar da ke, an kifar da ke, mu ma an kifar da mu, mu da muke tare da ke. Shi yasa na ce bari in zo in gaya miki.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana, kuma insha Allah zan yi ƙoƙari yau in samu Alhaji mu yi magana akan, mu yi discussing akan wannan magana. Duk yanda muka yi da shi sai in gaya miki, sai mu sa lokaci mu je mu ga malamin. Zan kira ki a waya.
To shikenan Hajiya, amma kada a yi ƙasa a gwiwa saboda ba lokaci, lokaci ya riga ya ƙure mana.
Eh, insha Allah zan yi ƙoƙari in mishi magana cikin daren yau ma. Nana!
Na'am.
To, kin gani ba akwai mutanen da suke jira na a office, bari in je in clearing ɗinsu.
To Hajiya, ni ma dama maganan da ya kawo ni kenan in gaya miki.
Nana, come here.
Wai kullum ina son in maki manuniya. Ke a gidan nan, kin san duk abin da ke gudana. Me ya ma matsalan ki ne?
Daddy, kayan makeup ɗina sun ƙare ne.
Yanzu kayan makeup ɗin ya ƙare shi kenan duk ki ɓata rai, ko ƴar hodan ma baki iya shafawa ba yau. Haba ya auta. Haba ya auta. Shi kenan matsala? Nawa ne gaba ɗaya kayan makeup ɗin, nawa ne ake sai da shi?
Daddy, 50K ne.
50,000? Akan 50,000 ne kuma duk sai rai ya ɓaci? Za a baki 100,000.
Daddy.
Sai me kuma? Budget ɗin yayi maki? Yayi maki? To za a baki 100,000.
To.
Ke kike so ki siyo koko kina son a aiki wani ya je ya siyo?
Ni nake so na
Ba damuwa, ba damuwa. Wa alaikum assalam. Ya. Kana ciki dama?
Wallahi ina ciki, na duba ka a falo. Kawai ban ganka ba, shi yasa na biyo nan.
Na fito ne ina son ɗan je lambu in ɗan huta, ƙwaƙwalwata ta ɗan yi sanyi. Akwai matsala ne?
Dama Daddy, wallahi na duba ka ne. Wallahi waya na ne ɗan samu matsala, nake so a canza mun.
Wai kai, yaushe za ka zama babba ne? Kana babba a gidan nan amma sai ka dinga yin wasu abubuwa wanda yake bai kamata ka yi ba. To wayan ta lalace, maimakon ka kai wajen gyara, sai a ce a sai wata waya. In cire kuɗi a sake siya maka wata wayan saboda wannan ta lalace, to ba za a siya ba.
Daddy, me kake so ka ce mai?
A je a gyara wanda ta lalace.
Daddy, a sai mai sabuwa.
A siya mace sabon waya? A siya mai? Nawa ne sabuwa?
35,000 ne, Daddy.
A je a 35,000?
Eh, Daddy.
A sai ta 10,000.
Daddy.
Daddy, a sai mai ta 50K, Daddy.
Ta 50,000?
Eh, Daddy.
Ba matsala. Je ka jawo durowa, za ka ga rafas 50,000 50. Ka ɗau guda ɗaya. Sai me kuma?
Shikenan, Daddy.
Eh, ke kuma ki je ki ɗau rafa biyu.
To, Daddy.
Sai me kuma?
Mun gode.
Shikenan?
Eh.
Akwai wata matsalan kuma? Duk wanda ya zo nema na ina lambu.
To shikenan.
Eh.
Abin da ya sa nake neman ka.
To.
Akwai wani ɗan majalisa.
Na'am.
Abokina ne wajen harkoki na gwagwarmaya na siyasa. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
A nan bayanin da ke akwai. Muna so a yi rubuce-rubuce a kansa. Yana son ya koma.
Kujeran shi.
Madalla.
Na'am.
Yana son ya koma kujeran shi. Saboda duk irin abin da Allah ya hore ma na ƙwarewa, na san kana da shi, shi yasa na nemo ka.
A yi rubuce-rubuce a kan shi.
Na'am.
Abin da ya sa na kira ka muka zo nan, ka san sha'anin mata. Hajiya da ta ga na yi bako za ta tsaya ta kasa kunne.
Kuma balle siyasa, ka san wannan abu yana son sirri.
Yanayin siyasan ɗauki ba daɗi.
A ba damuwa, ba damuwa, Ba damuwa ai.
Ka gane?
Ba damuwa.
Ka daina ganin tana wani abu, kunnen tana nan a inda muke. Shi yasa na ce mu dawo nan.
To, ban ita taka ba, amma ka san yadda aikin namu yake da tsada wurin yin shi.
Haka ne.
Kana ganin zai iya biyan mu?
A'a, kash, kash. Da abun an raba niƙa da awaki. Ko nawa ne? Ko nawa ne, kar ka ji tsoro ka faɗi, in Allah da za a baka, kar ka ji shakka, kar ka ji tsoro. Amma ka tsaya ka yi aiki mai kyau yanda za a yaba.
To, in dai har zai iya biyan wannan aikin namu, mu kuma sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
Saboda haka abin da nake buƙata, mu shirya, ko in ka shirya mu tafi tare wurinsa.
To.
Yawwa.
To ba damuwa, Allah ya kai mu gobe, tunda ka ce haka to ba damuwa.
To madalla.
To na gode ni ma.
Ni ma na gode.
To zan koma.
Na gode.
To sai na ji.
Kar ka damu da duk wani abin da za a caje ka, kar ka damu.
Ba damuwa insha Allah.
Tunda akwai abun. Wa an raba awaki, niƙa da awaki.
Ai baba, ka san wannan Hausan naku ku.
To ai In ka ji an ce an raba niƙa da awaki.
sai ku.
Su dai ci suke, kuma abin yayi yawa. An rasa yanda za a yi da shi ne.
To Allah zai ba mu sa'a.
Ballantana wannan abu ne mai dalili mai tushe, in Allah da kar ka damu.
To shikenan, na gode.
Yawa, a sauka lafiya.
To sai gobe.
Ni ke da godiya.
To ba damuwa.
Madalla.
Ba damuwa.
Yawa. Kai, ai alhamdulillah. Kai, yaron yana zai yi ƙoƙari wannan yaro.
Na gaya miki sai ya ɗauki wannan mutum a mashin, shi bai san wa mutum mahaukaci ba ne fa. Sai da suka
Dan Allah. Amma wannan an yi sakare.
Kai sai na ta bin shi da gudu wallahi, kai na yi dariya Kai.
Wallahi. Oh, ikon Allah.
Ko ki mai ke ci a zo
Ke ki bari. A ina nan insha Allah. Ke wai ni ma in tambaye ki.
Mene?
Wai ba aure ne a tsakaninku da Najib?
Aure kuma tsakanina da Najib? A'a, ba aure tsakanin mu, ai kin san shi ne ɗan ƙanin baban mu.
Dan Allah.
Wallahi.
Kin san Allah? Ba dan Shamsu ya riga ya faɗa min a raina ba. Wallahi da na faɗa. To me kuma ya Wallahi garan ya masifan haɗuwa.
Da gaske? A ai yanzu ma za ki iya faɗa ai.
Ta yaya?
Kin san ko shi ne?
Ai ba ki sani ba, kin san halin Shamsu. Na riga ba na son wani abu da zai shiga tsakanina da Shamsu.
Haka ne, amma kin san Allah yana da hanyoyi da yana abun shi, ko ba haka ba?
Haka ne, to komai na Allah ne.
Lallai.
To me kuma na mun dariya?
Me na ce?
Wallahi gayan ya haɗu ne. Shi yasa.
Gaskiya kun yi daidai ma da juna. Ah.
Allah.
Najib.
Na'am, Allah ya taimake ka.
Na ji duk bayananka kuma na gamsu da su.
Alhamdulillah.
Ka san mu kuma ba kasafai muke so mu shiga harkar siyasa ba.
Gaskiya ne.
Amma saboda dalilin mahaifinka da tarbiyyar da ya baka, wannan ya zama dole, ya zama wajibi mu shigo wannan harka a yi da mu.
Alhamdulillah.
Ina fata kuma kamar yadda mahaifinka ya ɗora ka bisa turba mai kyau, nan za ka ci gaba.
Insha Allah.
Mahaifinka, abin da zan ce maka, ko ka sani ko baka sani ba, yawanci abin da kake gani a wannan ƙaramar hukuma da mazaɓan nan tawa, duk ayyukan da aka yi Mahaifinka shi yake mana.
Alhamdulillah.
Ina fata kuma tarbiyyar da ya baka za ka ɗora da abin da yake kai za ka ɗora ka ci gaba.
Insha Allah.
Kuma a abin da na ji ko abin da muke buƙata game da mu, gaskiya muna son a inganta ilimi sosai kuma a samar ma matasa aikin yi.
Gaskiya ne.
Domin mu muke tare da cikin al'umma.
Gaskiya.
Mu muke ganin abin da ke faruwa. Yawanci wasu abubuwan da kake ganin suke faruwa, yara da yawa ba su da aikin yi. Zama wuri ɗaya shi ke kawo tunanin banza.
Gaskiya.
Har wasu ke samu suke wani abu. Kaga kafin a kai ma ciyaman fom na shiga soja, ɗan sanda, navy da wasu abubuwa, sai an kawo na sa hannu nan.
Gaskiya ne.
Yawanci waɗanda nake sawa, akwai yaran da suka ce su ma suna kunyan ko sun gaji da kawo mun fom sa. Na ce su kawo, ‘'ya'yanmu ne su.
Gaskiya ne.
Domin wani ya cika fom wajen shekara 3, wani shekaran shi 3. Yanzu yana neman ya samu aikin soja, wani ɗan sanda, wani abu. Mun sa musu hannu amma ba su samu sun shiga ba. Saboda haka ina so in ka tafi wannan wuri, ka tabbatar 'ya'yan nan namu da suka gama karatu da waɗanda za ka taimaka ma su ma su gama karatunsu sun samu aikin yi.
Insha Allah. Insha Allah ranka daɗe.
Allah ya ƙara ma lafiya.
To, ranka daɗe, ina godiya matuƙa. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Allah ya ƙara nisan kwana.
Amin.
Kuma da yardan Allah na ji kuma na yarda na amince. Da yardan Allah duk waɗannan buƙatun da ka zayyana mun, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga an gabatar da su da zarar Allah ya ba mu wannan kujera. Insha Allah masarauta za ta yi alfahari da ni da yardan Allah. Muna godiya, Allah ya taimaki mai sarauta, Allah ya ƙara zumunci. Na gode sosai.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya. Amin.
Ah.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka.
Sarkin fada. Godiya ake, ranka ya daɗe.
Masha Allah.
Mai martaba ya gode. Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin.
Saboda haka na ji daɗi, kuma don Allah abin da zan ce, ka ƙara yin dasawa inda mahaifinka zai abin tarbiyyar da ya ɗora ka kai ka ci gaba da ita.
Insha Allah.
Mu kuma yadda ka ce kai mana alƙawari ba za ka ba mu kunya ba, to Allah ya sa haka.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Domin shi wannan wanda muka sa shi ya tafi, da ya tafi shi kenan ba ma ganin shi.
Gaskiya.
Garin ma ya dawo ba a ganin shi.
In Allah
Yana can Abuja. Daga Abuja sai a ce ya tafi ƙasar waje.
Gaskiya.
Ni kaina na kira shi waya wani lokaci bai ɗauka, sai daga baya ji a ce wai baya nan, baya ƙasa. Saboda haka dan Allah kada kai mana irin nashi.
Insha Allah. In Allah da ba za a yi ba.
Ya ku bismillah, yi mana addu'a.
Allah ya taimake ka.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallama. Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Amin. Al-Fatiha. Alhamdulillah.
Masha Allah. Muna godiya. Masha Allah.
Masha Allah.
Jigo, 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 jigo. Jigon tafiya na da tsari, a tare da shi akwai alkhairi, ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, farin cikinmu ya zarta misali.
A madadin mu shiga wani hali. Jigo, jigo, jigo. Mai gaskiya yana tare da Allah, baya buƙatar kila wakala, domin da shi ba zai ci haram ba. Riƙon amana sai ɗan amana, sannan mutumci sai ɗan mutumci, shi ko halarci wannan ajini ne. Jigo, jigo, jigo. Ka so a so ka so na da daɗi, domin da so na sanya zumuɗi, farin ciki ya zo tari tari. Amma idan baka yo dace ba, a soyayya baka babu sukuni, waɗansu so ya saka su hamuni. Jigo, jigo, jigo. San kuɗi bai siyan soyayya, mulki.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Alkhairi, ka gane so ba a yi mai gadara, ɗan uwana komai ka tara. Na ji so ya sa waɗansu a yari,